Shehun malami wane, yawwa, ya kaɗaita Allah da ibada, yana da tauhidi, eh, to a gaida shehin malami, Allah ya ƙara albarka. Amma jama'a, farfesa wane, shehu wane, idan babu ilimin tauhidi, ina farfesa? Tunda ya yi wuta. Idan shehun malami babu tauhidi, ina shehu? Ya yi wuta. Wanda duk ya haɗa Allah da wani wajen bauta, ya ce akwai wani wanda ba Allah ba mai siffar Allah, ko ya ce shi Allah ne, ko ya ce shi suna ba Allah umarni, ko kuma da su da Allah ake shawara, to kafiri ne. Barna irin wacce su Fir'auna suka yi kenan. Wato yana cewa wai shi bai san wani abun bautawa ba in ba shi ba. To kaga wani zai ce kai, a lallai da an yi kafurai har yau. Yanzu in wani ya bugi ƙirji shi ma ce a zuwa masa sujada, shi zai maka arziki, shi zai kaza, sai ka nemo mun bambancin sa da Fir'auna. Me bambancin sa? Illa an yi wata sa'a ne shi baya da madafan mulki kamar Fir'auna, da an wahala. Ko ba haka ba? To saboda haka ya jama'a, fa'alam, Allah ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka tabbata akan ilimin ka na annahu, yadda al'amari yake, la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wanda wannan tauhidi ya tabbata, mun yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya isar mana da wannan sako na Alqur'ani, muka yadda babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Allah nan abun bauta da gaskiya shi ya halicci kowa da komai, shi ɗaya yake a zatinsa, shi ɗaya yake aikinsa, shi ɗaya yake a cikin sunayensa da sifofinsa, shi kaɗai ya cancanci bauta. Abin duk da muka samu da wanda ya same mu daga Allah ne, shi kenan mun tsira kenan. Saboda haka ɗan adam ko kun san tara yake ko ba a cika goma. Wani gurin idan ya tsallake lami lafiya, wani gurin in ya tangaɗi ya dafa ƙasa. Yawwa, don me ya yi zunubi. Wannan kuma haka dama a ɗabi'a ɗan adam yake, ya yi laifi ya tashi, ya yi laifi ya tashi. Ya zan ce haka yake? Eh, manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Duk ɗan adam mai kure ne. Tun ya riga ya kure he ta ba kuran ya ce a wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wato fiyayye cikin masu aikin kuskure shine wanda da ya gane yayi ba daidai ba sai ya tuba, sai Allah ya yafe. Kar wani ya ja ya cake a aikin barna, a gaya mar ba kyau, ya san ba kyau, ya ƙi yadda, to kansa yake so ya halaka da kansa kuma ba dama ce ba a gaya mar ba. Saboda haka ya jama'a, wato ilimi na gaskiya to tauhidi ne farko. Inda duk mutum ya kai da certificate da kirarin shine wane ya gama kaza, ya gama kaza, ka leƙa, ka leƙa, ka leko, kaga mushriki ne, to jahili ne fitik, kuma kasge ne. Yawwa, ce ai ya iya jan baki, ya iya ja. Sai wanda bai iya jan baki ba ne kake tsammani zai zama jahili? A hadda mai iya jan baki, in kana musu jeka, jeka Isra'ila, kaga gudugan anna ga karatu sun yi macin kaca, amma ba imani. To kaga, amma ba za ka ce ba karatu ba kuma. Ba karatu sai dai ba ilimi. Shi yasa kana iya samun babban birnin ƙasar ku, profesoshi sun taru, doktoci sun taru, Bature da Bayahude da suka tashi sharri sai suka ce a cire sunan Allah a karatu. Sai mutum ya ce ya gama firamare, secondary, kaza, diploma, menene, ya zama digirin farko, na biyu, na uku, na huɗu, amma abin da bai sani ba ka ce shine abin da bai sani ba shine bai san Allah ba. To ga ya mun karatu kuma a gurin malam. Ba karatu. Saboda haka inda Allah yake daɗa tona musu asiri ka san ba karatu, sai an tara su taro wanda duk ya karatu ba da sunan Allah ba. Idan yan bori suka tashi neman kuɗi, sai su ce a tafi birni kaza, duk gurin su dokta wane, profesa wane, za su musu Kulumboto su zamanto ministoci, ko za su musu kulumboto su zama gwamna, ko za su musu kulumboto su zama shugaban ƙasa, ko za su musu kulumboto su yi kuɗi, ko za su musu kulumboto su yi farin jini. To idan mutum certificate ɗinsa na farfesa 1000 ne, ya zama mai bashi fatawa 'yan bori, gaya mun karatun wannan. Yana da ilimi? Fa'alam annahu la ilaha illallah. Sai ka tabbata kan iliminka ya Rasulullah na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sauran talikai duk gaba ɗaya mai koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Tabbas ya kasance gare ku ya al'ummar musulmi fi rasulillahi, cikin rayuwar manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuna da uswatun hasana, kwaikwayo mai kyau. Duk abin da za mu yi shi za mu kwaikwaya. Shi kuma Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Saboda haka musan ba abin bautawa da gaskiya sai Allah duk gaba ɗayan mu dole ne. Wanda ya samu tauhidi, gajiya wannan ta ɗan adam, wani guri mun yi daidai, wani guri mun yi kure, to akwai hanyar neman gafara zunubi. Waye mai gafara? Allah ne. Sai Allah ce wastaghfir li zambika, ka nemi gafarar zunubanka, laifukanka. Duk tunda tauhidi garau ne ba wata matsala, to duk wani gaja ta ɗan adam nemi Allah ya yafe. Wanda yake da tauhidi shi ya cancanci Allah ya magafara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shugaban halitta gaba ɗaya, wanda duk yake so addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa mu'minai na Allah ya mana gafara ta shafe shi, to ya yadda kare ya shirka. Dan da Allah ya ce wastaghfir li dhanbika, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yafe masa ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, abin duk da ya gabata na daga laifinsa da wanda ya jinkirta, da haka shi masu bi ne baya laifi, amma shi ne shugaba. Sai Allah ya amfani da damirinsa ya ce wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat, kuma ka nema wa masu imani maza gafara, ka ce Allah ya musu gafara. To daga wanda neman gafara Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta mar amfani a maza, sai ya zama ya san la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal mu'minat, ka nema wa masu imani mata gafara. To kaga neman gafara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ga maza da mata, sai wanda ya shaida annahu la ilaha illallah. Shine Allah ya ce wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat. Sannan kuma ba a wa Allah wayo. Wanda ya ba Allah yake da ingantacciyar aƙida a zuci da baki da aiki a fili ko a ɓoye, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya sani, ba abin da Allah bai sani ba. Saboda haka wallahu ya alamu mutaqallabakum wa mathwaakum, Allah yana san duk abin da yake majuyarku da mazauninku, Allah ya sani. Ko a gaban mutane ko a ɓoye, mu ba Allah mu kaɗai tashi da ibada gaban mu gaɗi, yana jin mu yana ganin mu, ya san abin da yake muna saƙawa a zuci da wanda muke faɗa a baki ko a fayyace ana ji ko a raɗe ko harshen mu ma baya motsi muna zancen zuci ma, duk Allah ya sani. Da haka mu yi gaskiya a ɓoye, mu yi gaskiya a bayyane, mu bauta wa Allah shi kaɗai a ɓoye, mu bauta wa Allah shi kaɗai a bayyane. To dabara da nasara ta duniya da ta lahira ta tabbata kenan. In an karya wa mutane aƙida, to sun shiga masifa, sun wahala. Duk wanda yake tare da su ma ya shiga masifa, ya wahala. Ran da mara imani, kafiri, mushriki, munafiki, fasiki suka shiga gaba, sai sun ce ayi ayi, in sun ce a bari a bari, to duniya ta wahala, duniya ta shiga halaka, sai wanda Allah ya kare. Allah ka kare mu. Kuma ko.